Duk wanda ya yi wannan sirrin sai ya yi suna a duniya insha Allahu ta'ala.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ku taimaka ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ku yi mana liking, ku yi share su group group domin 'yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم وتابعين وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Malamai na cikin wannan gida da shene da sharifai da yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri, sirri ne a matuƙar ka yi shi insha Allahu ta'ala sai ka shahara a duniya, sai duniya ta san ka a kan dukkanin irin abun da kake yi in Allah ya so yarda. Misali, ko da kai ɗan kasuwa ne, ko wani mai mulki ne, ko wani basarake ne, ko wani malami ne kai, to in Allah ya so yarda bi iznillahi ta'ala an kai wannan sirri sai Allah ya sa duniya ta san ka, inda ba a san ka ba ma sai an san ka insha Allahu ta'ala. To kafin mu muku bayanin wannan sirri, muna masu matuƙar yi muku godiya da addu'ar Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi, kamar yadda kuke mana subscribe, kuke faranta mana rai, muke jin daɗi da subscribe ɗin da kuke mana. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faranta muku dukkanin matsalolinku, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yayi muku, ya baku dukkanin abin da kuke nema bi jahi sayyidil anam. A wannan sirri, kamar yadda muka ɗauki alkawari za mu yi bayanin sa, na san malamai na cikin wannan gida sun san wannan sirri, sai dai kawai ɗan ƙarin bayani da za mu yi a kai. To amma dan Allah ina masu ƙara jan hankali, dukkanin mutumin da ya sami wannan sirri kada ya yi wasa da wannan sirri. Sirri ne mai girman gaske kuma mai amfani, mai tasiri akan komai da komai na rayuwar nan ta duniya insha Allahu ta'ala, har ma da ta lahira. Domin idan ka samu wannan sirrin za ka nemi duniya, ka nemi lahira da shi duk gabaki ɗaya insha Allahu. To wannan sirri, na sani a baya mun kawo muku bayanin sirrin tsuntuwar kuɗi na Kun Fayakun. To wannan ba na tsuntuwar kuɗi ba ne, amma ba ku manta ba a cikin bayanin wannan sirri na tsuntuwar kuɗi na Kun Fayakun mun ce muku Kun Fayakun tana tasiri ko sirrikanta suna da yawa. To shi yasa muka ga ya dace mu ƙara ɗauko wani sirrin guda ɗaya daga cikin Kun Fayakun ɗin mu gaya muku, saboda irin sirrikan da muke baku idan mun kawo wannan mun tabbatar in kuka yi waɗannan sirrika in Allah ya so yarda bi iznillahi ta'ala za ku ga kuna dacewa kan irin sirrikan da muke baku, har ma da wanda wasu mu suke baku insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirri idan ka same shi zai maka amfani, zai yi wa wanin kama amfani, ko da ba kai almajiri ba ne. To idan ku kai almajiri ne, wannan sirrin wallahi zai matuƙar taimaka maka a harkar almajirancinka. Saboda abin da yasa idan kai amfani da wannan sirrin, duk wanda kai rubutu ka ɗauka ka bashi ya sha, ko da ya shekara bashi da lafiya sai Allah ya bashi lafiya, matuƙar ba cuta ajali ba ce. Tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce cuta biyu ce ba ta da magani, innal maut wal ajal, ma'ana daga tsufa sai mutuwa, su ne kawai ba su da magani. Matuƙar kana raye dole ka tsufa kuma dole ka mutu insha Allah. To saboda haka in dai ba wannan ba, duk wata cuta da ka sani in Allah ya so yarda sai Allah ya sa an samu waraka a kanta. Yanda ake wannan sirri kun fa kunne na cikin Alkur'ani guda tara suke, kuma malamai na cikin wannan gida sun san guda tara ne a cikin Alkur'ani. To duk da akwai ɗan ƙarancin lokaci, za mu ɗan karanto muku su yanda suke tukuna, sannan sai mu muku bayanin yanda ake yi. Na farko, Bismillahir rahmanir rahim, badi'u samawati wal ardi wa idza qadiya amru fa inna ma yaqulu lahum kun fayakun. قالت ربي أن يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق من يشاء إذا قضي أمره فإنما يقول لهم كن فيكون. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. وهو الذي خلق السماوات والأرض بالحق ويوم يقول لهم كن فيكون. إنما قولنا لشيء إذا أردنا أن نقول لهم كن فيكون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضي أمر فإنما يقول لهم كن فيكون. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون. إنما أمره إذا أراد شيء أن يقول لهم كن فيكون. هو الذي يحيي ويميت فإذا قضي أمره فإنما يقول لهم كن فيكون. To kamar yadda ka ji mun yi bayanin su a haka, na farko za ka ɗauke shi kwana tara ake yi ana wannan aiki kamar yadda suke guda tara. Na farko za ka ɗauke shi a badi'u samawatin kenan wal ardi wa idza qadiya amra fa inna ma yaqulu kun fayakun, sai ka rubuta sau tara.
A allo biyu, wannan allo tara, wannan allo tara. To sai ka wanke guda ɗaya, sha ake a shafe jiki da daddare kenan ake sha a shafe jikin za a kwanta. Shi kuma wannan ɗaya taran da ka wanke ta ita ma daban, sai ka ɗan samu garin lalle sai ka ɗan barbaɗa ruwan kaɗan za a sa, sai ka ƙunsa ta a hannunka. Amma kada ka sa lallen da yawa saboda ba a son hannunka ya yi ja. Yauwa, idan ka ɗan barbaɗa garin lallen ɗan kaɗan haka, ba sai mai yawa ba, ya zama na dai shi ɗin ne dai. Yauwa, to idan ka sa shi sai ka samu fararen ledoji guda biyu. Mafi na sani yawanci wasu sun san yadda mata suke ƙunshi irin na da, ƙunshi na lalle, wasu sun san yadda ake yin sa. Duk da a mu Najeriya a arewa na sani kowa ya san lalle, amma wasu ƙasashen ne kuma ban san su a abin da suke kiransa ba. To dai abin da mata suke ƙunshi da shi, sai ka sa wannan farar leda a hannunka na dama, wannan ma a hannunka na hagu, sai a ɗaɗɗaure maka ko ka ɗaure da kanka sai kai kwanciyarka. In gari ya waye sai ka ajiye wannan leda gefe ɗaya. Sannan in za ka sake washe gari sai ka rubuta qalat rabbi an yakun li walad wa lam yamsasni bashar qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha idza qadi amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kafa tara tara sau biyu, kaga nan ma 18 kenan. Wancan allo tara, wannan allo tara. Sai ka sake wankewa ka sha ka shafe jikinka, waccan taran kuma ka sake dan barbaɗa mata lalle, sai ka sake kunsa a hannunka yanda dai kai na farko. Aikin fa ba shi da wuya. Yauwa, to idan kai haka gari ya sake wayewa sai ka sake ajiye, ka cire wannan leda ka ajiye ta gurin waɗancan ɗin, sai ka sake rubuta inna masala isi inda Allahi ka masala Adam khalaqa min turab summa qala lahu kun fayakun. Shi ma sai ka yi 18, tara tara allo biyu. Sai ka wanke taran ka sake sha ka shafa jikinka, ka sake wanke wannan taran ka ɗan barbaɗa lallen ka sake ƙunsawa. To saboda ƙarancin lokaci misali ba zai yiwu a ce mu kawo muku su gabaki ɗaya a hakan ba, amma na hudun sai ka sake rubuta wa huwa alladhi khalaqa samawati wal ardi biqadirin na'am wa huwa alladhi khalaqa samawati wal ardi bil haqq wa yawma yaqul lahum kun fayakun. Shi ma sai ka rubuta tara tara 18 kenan. Yawa, to idan aka yi haka shi ma sai a sake kunsa wannan a sha shafa jiki, sai a cire wannan leda a ajiye gefe. To idan kwana taran ya cika, wannan ledojin zuwa ake a haka inda aka san mutane suna iya taruwa, sai a haka ko da cikin wata tsakiyar babbar kasuwa ne, sai a haka a rufe wannan ledoji insha Allah ta'ala. To a ga masu neman ƙarin bayani akwai lambar mu ta WhatsApp da muke dora, za a iya yi mana magana ta WhatsApp ko kuma a kira mu domin neman ƙarin bayani. Mun gode, mun gode. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.